Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da waɗanda ake shirin fafatawa. Don fa ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya an ɗebi 'yan kallo, kuma ana kan ɗiban 'yan kallon ƙwarai da gaske, musamman bayan rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta karin farko a wannan kakar. Za mu dubi wannan wasan ƙwarai da gaske, shin ina ne matsalar take, menene ya faru, a ina aka samu matsala, Hansi Flick ne ko kuma jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka samu damuwa a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ta jikawa Barcelona aiki? Za mu dubi wannan bayani ƙwarai da gaske, mu kuma dubi wannan wasanni da aka fafata, musamman ma wannan karawa da Barcelona ta taɓa kasa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a wannan gasa na cin kofin La Liga. Za mu dubi wasan hamayya na birnin Madrid, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, yayin da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila Manchester City ta yi ɓarin maki a daidai lokacin da Arsenal ta kwashi maki, inda ta tsira da ƙyar ta haye rijiya da baya ta kuma samu nasara akan Leicester City. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske tare da karawan City. Liverpool ma bata zo da wasa ba duk da cewa City ta yi ɓarin maki, ita ko maki ta kwasa, kuma yanzu ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi karawar Liverpool da Wolves, yayin da daga nan kuwa dole mu dangana sansanin Chelsea dan ba ƙwarai da gaske magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ana tafiya suna ƙara fitowa, dan ba shugaban magoya bayan ƙungiyar wato Abubakar Umar ɗan Kanki tare da Nazifi na ƙungiyar ta Chelsea sun riƙe wuta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za mu dubi Chelsea, rawar da Cole Palmer ya taka. Enzo Maresca, ina ne alƙiblan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take a halin yanzu? Mun riga mun sani gaskiya in muka dubi jerin wasannin da ƙungiyar ta fafata. Daga nan za mu dangana sansanin Manchester United da wato Tottenham, inda za su tunkari junansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin mu je ko ina, na yi maganar Abubakar Umar ɗan Kanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saƙon ya iso. Ya ce yanzu Chelsea ba wasa, kowa suka kama a gasar ajin Premier ruwa za su bashi. Mun ga alama. A Atiku ma na gan shi ya saka ni a gaba, sai bayani yake ta bin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tun da safe, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To gashi dai muna ganin kaɗan daga ciki. Nazifi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea daga ƙasar Saudi Arabia, tabbas saƙon ka zo, muna godiya 100%, kuma mun zauna akan datan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kansa ƙwarai da gaske, za mu ka bayani a daidai wannan lokaci. Sai kuma ɓangaren 'yan adawa, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba kan gaba a cikin su Kabiru Yahaya daga jihar Kano shine fara kira na an doki Barcelona. Menene faru, menene faru, an doki Barcelona? Ya turo data ce kai a ci gaba da ka bayani. Sani Finisha ya kira ni sau biyu lokacin da Barcelona take buga wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Saboda me? Kawai dan an zira wa Barcelona ƙwallaye, dan an ci silimi ne mal shikenan na shiga uku. A sansanin su na WhatsApp ma yadda kasan su suka doke Barcelona haka suka tuso da a gaba. Har da su Sardaunar Real Madrid sun fito, Ibrahim Dawakin daga ta yana ga wai na sai suya na buri a gidan kallo fi sabilillahi. Ni ai na gani ga na sai suya na buri a gidan kallo fi sabilillahi jama'a. Ban tsira ba na ga maka ta ko ina. Na je sansanin Barcelona ma na ga kawai dora hannu ake aka. Yawwa, na ga Nura Wala da sai Salati yake buga yana an yi wa mai dami ɗaya sata. Na ga Habib Ketu na Barcelona na ɗora Hansi Flick lebi, nace masa kare da mu zan kare Hansi Flick. Da gangan ma na kina buɗe saƙon sa mayar mai da martani ne shiru. Saboda a nan ne bayanin zai fi daɗi yanda za mu gana gabaki ɗaya domin ganin cewar mun warware bayanin gabaki ɗaya jimilla. Shi kuma Faruk Maya baya ji da abin da yake jiransa gobe. Ya zo ya tusa ni a gaba yana min maganar Barcelona, ka jira abin da yake tafi a gaban Kamala. Shine kawai shawarar da zan baka a wannan mataki. Alhaji na Allah AB Investment fa ya ɓace dan an doke Barcelona, ƙasar dan Madrid ne sai da yanzu yake wai shi ma har da shi za a ba da guduma data. Muna godiya da gudunmawan ka 100%, amma dai a dinga sara ana duba bakin gatari. Yawa, saboda ranar Lahadin nan akwai ɗiban 'yan kallo ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Wai Ibrahim Dawakin daga tare sako ke ga Buhari Lawal wai zo ya ga mun in je gidan kallon ɗauki saƙon su yana. Ba damuwa, a kwantar, a kwantar, eh mun kwantar, an kwantar. Yawa, kuma daga sansanin Barcelona za mu fara dole mu a wannan mataki. Yawa, saboda a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun yi wasa game da kasani rashin nasara na farko ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Menene matsala? Shin menene faru? Kwarai da gaske sauye-sauye da bai horo su Hansi Flick ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin Barcelona, ko in ce babban matsalan ƙungiyar ma a wannan karawa, wanda shine abin da yasa Habib Ketu yake nuna takaici ƙwarai da gaske dangane da cewar laifin mai horaswa ne.
Hansi Flick ya ɗauki laifin gabaki ɗaya ɗora a kansa a bayanin da ya bayan karkare wannan wasa. Dan mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ya bayyana cewa idan ana so a ɗora wani laifi, to shine mutumin da za a ɗora, saboda shine ya tafka kurakurai, kuma jerin 'yan wasan da ya hutar da su ya sa su sun buga masa wasanni da dama ne. Shi yasa a wannan karawa da Barcelona ta yi da Osasuna ya hutar da waɗannan jerin 'yan wasa. Manya biyu daga cikinsu shine Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona da kuma ɗan wasa Rafinha, wanda ƙwarai da gaske sun huta ba su taka leda a wannan wasa ba. Wanda kuma da yawa daga cikin magoya bayan Barcelona idan ka tambaye za su ce maka idan da sun buga la yanzu wani labari yake, saboda rawar da suka taka ma daga shigansu zuwa ƙarshen wannan wasa ya nuna maka. Amma korafin da ake shine menene dalilin da sa zai hutar da waɗannan 'yan wasa a wannan mataki da ake. Naga shugaban bayan Barcelona ba na shi ma ina ƙoƙarin kare Hansi Flick har da shi a cikin mutanen da suka to'o kaina a cikin sassanin Barcelona. To magana ta gaskiya shine an fafata wasanni da dama a kwanakin baya bayan nan. Hutu ya gama yawa, kwanaki 3 ne gabaki ɗaya. Ba wani wasa da Hansi Flick zai yi wasa da wannan wasa sai wannan karawa ne zai ɗaɗɗaga kafa ya hutar da jerin 'yan wasansa a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Saboda me? Hankalinsa yana kan gasar cin kofin zakaru. A gasar zakaru Barcelona ba ta da maki ko guda ɗaya, kuma ya san cewa dole ne su ɗauki maki a wannan mako da za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys. Shi yasa wannan sauye-sauye. Kuma shi a tunaninsa idan ya wannan sauyi karawa da Osasuna suna iya tsira da wani abu. Saboda me? Yana ganin cewa Osasuna ba ƙungiya ne wanda Barcelona sai ta buga hankali kafin ta duke su ba. Amma inda aka samu damuwa shine yana so ya sauye-sauye, kuma matsalan shine sauyin ya zo ne a matakin da ba shi da 'yan wasan da za su iya tallafa masa ya irin wannan abu a cikin tawagarsa. Kuma wannan hutun ya zama dole gaskiya, musamman idan kana amfani da ɗan wasa mai shekara 17. Ban yi tunanin zai hutar da Rafinha ba, amma Lamine Yamal kan naji a jikina cewar zai hutar da shi, saboda yaron ya buga ƙwallo da yawa a kwanakin baya bayan nan. Duk wasan da suka buga gabaki ɗaya ɗan wasan sai ya fara, kuma akalla sai ya kai minti 60 70 kafin ake cire shi a cikin waɗannan jerin wasannin da ya fafata. To shine inda matsala yake. Shi yasa da ya tashi sai ya sauye sauye saka jerin 'yan wasa matasa da dama wanda suke da ƙarancin shekaru, ba gogewa sai zallan yarinta. Wannan Sergio Dominguez ɗin, dan Allah da Annabi me yake tunani? Saboda Allah ka kalli irin rawar da ɗan wasan ya taka. Shi ya bada kyautan ƙwallo guda ɗaya, ya kuma bada kyautan bugun da ka sai mai tsaron gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Yaro kenan, wannan aikin yaro ne. Kuma ko ƙwallon farko da Budimir ya dasa da ka, wannan ma zan iya ɗora wani ɗan ƙaramin laifi akan Pau Cubarsi. Ya kamata duk wuya duk rintsi duk da yana gaban ka ne, ka san yadda za a yi kada ya samu ƙwallon cikin kwanciyar hankali haka ya dasa ta da ka a cikin kansa. Kuma maganin gaskiya shine ko wannan Zaragozan gaskiya ya taka rawa irin abin da yake so shi yi saboda wannan Dominguez. Kuma shi dan wasa Julius Kounde an ga masa ya je dinga kai hari ne ta gaba sosai sosai, saboda jerin yan wasa guda uku da shi Hansi Flick ke amfani da su a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Magana ta gaske kenan. Kuma Kounde ni in za a bar ni ma jinjina masa saboda ya iya ƙoƙarin sa a wannan wasan gaskiya, musamman ma mintuna 45 na farko inda wannan wasan gabaki ɗaya ta jirkice wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ina ga maka ƴan wasa matasa idan suka yi yawa a ko ina ne matsala ne gaskiya. Kuma gashi a wannan wasan sun yawa, ba wai ma suna da wani takamaiman gogewa ba ne, a ba su da wani takamaiman gogewa guda ɗaya da za ka iya gani ka ce tabbas ƙungiya ne wanda za su iya taka wata rawar gani a cikin wannan tawaga na Barcelona waɗannan matasan 'yan wasa. Kuma wani waje ma da na ga cewa akwai matsala dangane da irin salo da Hansi Flick yake amfani da shi da kasan karawansu da Villarreal. Na yi wannan korafin na cewar ana samun damammaki ta ko'ina a cikin sansanin Barcelona. Idan suka haɗu da wata ƙungiya za ta ba su matsala. Kuma ga gani 'yan wasansu na gefe-gefe masu gudu, Zaragozan nan musamman shi shine ya tashi hankalin kowa da kowa, yayin zara kwallaye a ragan Inaki Pena. Kuma akwai wani wanda na ga yana korafin cewa ina ta cewa tafiyan Stegen ta yi amfani ina me Inaki Pena zai aka waɗannan ƙwallayen gabaki ɗaya. 'Yan wasan gaban sa ma sun gagar kobi sai shi yayi me babu wani ƙwallo guda ɗaya da zaka gani ka ɗora Inaki Pena laifi a wannan kara da Barcelona ta. Kuma suna tare 'yan wasa abokan kara a tsakiyar fili suna tura da wannan ma tallafawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna gaskiya. Dan Hansi Flick ba shi da irin waɗannan 'yan wasa a halin yanzu wanda za su iya taka masa irin wannan rawa ko da ya sauya tawaga, saboda raunukan 'yan wasa sun yawa. Robert Lewandowski ya bani kunya, ya gagara taka rawa a lokaci mai mahimmanci, kuma gashi ya samu ƙwallaye guda biyu a gurbin da ya kamata a ce ya ci wani abu a wannan wasa, amma gagar faɗa.
Kun ga wannan menene sunansa wai Ferran Torres ɗin, in ba ƙasar Sifaniya ba ne akan shi bola, ba shi da wani sauran amfani billahi latsi. Wannan daidai yake da a jefa shi a kwandon shara a samu sauƙi. Yawa magana riga kana jefa shi a kwandon shara ka samu sauƙi cikin kwanciyar hankali na ga maka. Amma tawagar Barcelona a wannan wasan ya kasance wasa ne da shi Hansi Flick din zai koyi abubuwa. Kuma ya bayyana cewa bayan hutun wasannin ƙasashe yana sa ran cewa wasu daga cikin jerin 'yan wasansa da suke jinya za su da cikin wannan sansani na Barcelona. Gaskiya musamman ɓangaren tsaron baya. Su Araujo su sauri su da su Christensen, ka duba tsakiyar filin su fa, dan wasan baya ne Eric Garcia yake cikin gurbi a tsakiyar fili saboda rashin ɗan wasan tsakiya da shi mai ya ce ɗan wasan tsakiyar mutum uku ke da shi, dole ya hutar da Marc Casado. Ya san karawa da Young Boys yana da matuƙar muhimmanci malam, zai iya wasa a gasar cin kofin League amma banda gasar zakaru. Kuma shine abin da ya a wannan mataki wanda na fahimci cacen da ya buga kawai dai bata kai ba ne, amma da ta kai a ƙarshe duka za mu zo mu dukufa nan wajen muna jinjina mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu gani, wanda wannan ba shi kaɗai ba ne inda rikici ya ƙare a sansanin Barcelona a wannan wasa. Kaga ƙwallon da aka zira wa Barcelona na biyu, menene ya faru da wannan takun da aka yi Pau Victor ba a hura ba? Misali, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, irin abin da ya faru kenan da Julius Kounde. Jules Kounde shi ma irin wannan takun ya ɗan kaɗan ya sare ƙwallo, wane ne ci? Robert Lewandowski ne naga. Aka kashe wannan ƙwallo, aka ce ai akwai taku a wurin. To menene dalilin da yasa ba a kashe wannan ƙwallo ba? Ita ma an zo an bincika ba. Kaga ɗaya kenan. Sai abin da ya faru da Lamine Yamal a cikin akwatin yadi na 18, ko kuwa aka je aka yi tikici kici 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 da shi, ana riƙe shi, matarsa ne shi ya sake shi bana. To ya riƙe dan wasa ya faɗi, kuma an ce bugun da kai sai mai tsaron gida, alƙalin wasa ya ce bai san zancen ba. Lissafin da yawa ba na gaya maka, amma ni wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ma ban mai da hankali akan ta sosai kamar da na mai da hankali akan wannan takun da aka yi wa ɗan wasa Pau Victor aka ki abusa ba. Wannan ya kamata a ce akalla alƙalin wasan ya dada wannan, saboda irin abin da ya faru da Barcelona a kara da Rayo Vallecano kenan. Shine abin da muke kira kullum alƙalin wasa ya zama da cewa duk hukuncin da za su yanke ya zama da cewa ya tafi a jere ka baki ɗaya, babu bambanci. In abu mafi akasari irin haka ya faru a wani wuri, shi ma za a aikata irin abin da aka yi a wannan wurin. Inda bai busa wancan ya kashe ba, to za mu ce ai dama ya faru da Kunde a wancan lokacin kuma gashi. Ka gane inda damuwa yake yi a wannan matakin. Lamine Yamal ya shiga wannan wasa ƙasa da minti 20 ya buga ko 30 a wannan wasan, amma ya taɓa zare ƙwarai da gaske. Dan wasan a wannan kakar na taka rawa fa in ga maka, saboda akwai dalilin da yasa ƴan ɗaya ɓangaren suka shiru yanzu ba a lissafin ƙwallo nawa ya ci, ƙwallo nawa ya ci, ƙwallo nawa ya ci, sai dai a ce maka ai bai ci gasar cin kofin zakaru ba. Amma dai a wannan kakar ɗan wasan yana taka rawar gani. Dan a kakan da ta gabata, Lamine Yamal a wasanni 37 da ya murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ɗan wasan ƙwallaye biyar ya zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tare da tallafi guda biyar da ya bayar aka zar ƙwallo a raga a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan kakar tun kafin a je ko ina, Yamal yana da ƙwallaye huɗu ya kuma ba da tallafi an zira ƙwallaye biyar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wasanni takwas kacal. Dan wasan dai a wannan mataki shine dan wasa na farko, kwance yana da ƙwallaye biyar. Dan wasan a daidai wannan lokaci shine dan wasa na farko a nahiyar Turai baki ɗaya da ya kai matakin ƙwallaye biyar tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallaye biyar a wannan kakar baki ɗaya a jerin manya-manyan gasanni na cikin gida. Idan ka dubi jadawalin lissafi da yake fitowa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ma manyan gasanni na nahiyar Turai a wannan matakin. Kai kafin mu tsallake Barcelona, dole mu jinjina wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna, dan gaskiya su suna da tauri a gida. Nan da kasan gori ba haka suke. Wannan kakar yanzu maki 13 kenan cikin 15 a gida, tun da dama na gaya muku a faifan bidiyo na ƙarshe na cewar tabbas wannan tawaga na Barcelona za ta fuskanci ƙalubale, saboda ƙungiyar a wannan kakar Osasuna ta kwashi maki 12 da wancan maki 10 a cikin wasannin ta da ya kamata a ce ta kwashi maki 12. Yanzu an haɗa lissafin ya kai maki 13 cikin 15 da ƙungiyar ta ɗiba a wannan kakar a gida. Ba fa daga kan Lamine Yamal suka fara ba, Lionel Messi ma ya gwagwarmaya a wannan filin wasa da ya je. Gware ku da gaske, ba ma shi kaɗai ba, har da Diego Armando Maradona, tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona. Amma fa lokaci na ƙarshe da aka doke Barcelona a wannan filin wasa, zaka sha mamaki, saboda Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Barcelona ne a wannan lokacin. Neymar bai ma zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, hasali kuma Lionel Messi shekaransa 24 ne, kuma kazalika.
Tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama lokacin shine shugaban ƙasar wato Amurka idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma fa bayani na gaskiya shine tabbas wannan ƙungiya tana da haɗari, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, a duk lokacin da ka je filin wasanta ka tunkari ƙungiyar. Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako, alabashi idan mun dawo sai mu koma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Dan ka san dama lissafin ya kamata mu ɗebo shi daga kamar lokacin da aka fara fafata wasannin daga City, mu dubi Arsenal, mu dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu dubi Chelsea, kafin kuma mu dangana gasar La Liga saboda shine wasan su na ƙarshe. Amma abubuwa suna iya juyawa, musamman idan aka samu sakamako a wurin da bamu yi tsammani ba. Dole ne mu mai da hankali ga wannan ɓangaren domin ganin cewa an warware bayanin da zafi-zafin sa kafin ba ya sanyi. Bayani na gaskiya shine Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta ƙara barin baki. Wasanni biyu kenan a jere City ta yi barin maki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan baka manta makon da ya gabata ta yi 2-2 da Arsenal, wannan mako kuma ta yi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. To menene matsalar dai kam? Shin City ba ta iya wato karya abokan karawa ne yanzu ta jirkita musu lissafi ta tsira kwallaye? Dan na gane su ma Newcastle da aka zo ƙarshen wannan wasan bayan sun warware ƙwallo kawai sun koma gida sun tare gida ne ta yi kirim, sun hana ƙungiyar ta Manchester City ta haɓaka wani abin kirki. Erling Braut Haaland kan ma baya ganin ƙwallon gaba ki. Shi yasa nake ga muku ko da shi, idan har dan wasa Erling Braut Haaland baya ganin ƙwallo, to tawagar dan wasan City ma ba sa taka wani rawa ne takamaimai a wannan wasa. Amma idan akwai mutumin da ya kamata a jinjina a wannan wasa shine Jack Grealish. Jack Grealish ya taka rawa. Magana ta gaskiya kenan. Wannan mintuna 45 na farkon Newcastle ta mamaye su, ta yi ta kai har-har, amma bata samu nasarar zura ƙwallo ba. A ƙarshe Jack Grealish da ɗan rawar da yake taka, ka san yanzu Grealish ya dawo fa gaskiya, musamman wannan wasan da ya fafata, ɗan yanke yanke ɗaya biyu uku, duk inda yake kafa kaga mutane suna guduwa, duk yana wannan abu, ba wani sauran wasa. Sai kuma mataimakinsa wanda kusan kuɗi ɗaya aka sayi su gabaki ɗaya, wanda suka buga gurbi guda ɗaya ɓangare ɗaya kai zan ce, tunda ɗaya yana 7, ɗaya yana 11 ne, ɗaya yana lamba 3, ɗan wasa Josko Gvardiol. Kaga Gvardiol kuwa, Gvardiol malam, wannan abin da ya sai ka rantse ka ce dan wasan gaba ne, amma dan wasan baya ne. Amma kuɗin da aka sai shi ya kamata kai tsammanin zai iya irin wannan abu, musamman a ƙwallon kafan zamani da muke. Josko Gvardiol wannan shine zai tabbatar maka da cewa ƙwallo ta sauya. 'Yan wasan baya yanzu ba duka suke ba, sun fi mai da hankali akan yadda za a kawai su buga ƙwallo. In za ku sai ɗan wasan baya ma tambayar shi ne ya iya ƙwallo, ya iya ƙwallo, shine abin da za a tambaya gabas da yamma, kudu da arewa. Josko Gvardiol ya nuna wannan, ya ɗan kashe kanta kamar yadda Cristiano Ronaldo yake, ya gara ta azare shi kenan aka wuce wajen. City ta shiga gaba. Aka je hutun rabin lokaci aka da yanzu za a zo wajen da nake da korafi kuma duk bugun da ka sai mai tsaron gida da aka ba wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ni har yanzu na bincika a rado har gobe har jibi da safe ban sani ba, wataƙila in ga ta ina ne Ederson ya taɓa wannan Anthony Gordon ɗin, shine abin da ban gani ba. Kuma wai na'urar VR ta je ina ne ko sun yi tafiya ne? Ka san yanzu a wannan kakar akwai wani sauyi da suka kawo wanda sai alƙalin wasa ya ce a duba masa abu za a duba. Yau alƙalin wasa shi da yake da wasu hannunsa ya fi kowa ƙarfi, to an ƙara masa ƙarfi akan wanda yake da shi. Yanzu na'urar VR ba za su kira shi ya zo duba komai ba, sai abin da ya ga daman duba ne zai je duba ya gani. Amma ya kamata a ce sun kira shi ya ji ya kalli wannan. Magana ta gaskiya kenan, saboda ni har yanzu na gama ban ga guri guda ɗaya inda mai tsaron raga wato Ederson ya taɓa Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ba. Amma akwai wani bayani guda ɗaya da na gani na cewa City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle a wannan kakar ko tun kafin yanzu ba, tun da wato waɗannan Larabawan suka sayi ƙungiyoyin guda biyu, idan har aka yanke hukunci akan su ba a koma a sake yanke wannan hukunci. Duk abin da aka yi daidai ne, musamman idan ya zama na cewa su ne aka ba wa dama su taka rawa da wannan hukuncin. To abin da ya faru kenan. Yawa abin da City suke mutane ne su ma aka musu, nace to dama su ne ɗaya. Mu ɗan kallo ne dama, duk abin da suka iyakaci sai dai mu ce kawai shikenan a wuce wajen. Amma ba wai dan muna da abin faɗa ba, magana ta gaskiya sai abin da mahukunta suka ce. Kuma City da Newcastle duk suna ɗaki ɗaya kenan a halin yanzu idan ka duba lissafin yadda ke. Anthony Gordon ne zira ƙwallo, wasa sai ta ƙara buɗewa. Amma ka san menene, Ilkay Gundogan ko na yi tsammanin zai taka rawa cikin gurbin da Rodri ya bari a tawagar City, amma gaskiya ban gamsu ba. Yanzu na fara ɗora alaman tambaya dangane da wannan ba'asin da na ba da da kuma furcin da ne kan ɗan wasa Ilkay Gundogan a cikin sassanin Manchester City. Ka kalli Gundogan, ba abin da yake ba, Kevin De Bruyne ba, Rodri ba, wani abu takamamme da zaka gani. Kai tawagar ɗan wasan sa a tsakiyar fili ne ma Kovacic, Rico Lewis da Gundogan ɗin nan ba ta aiki kawai. Maganar gaskiya kenan. Karawansu da Arsenal ma su ne 'yan wasan da suka karkare wannan wasa, amma sai a hankali. An dai gara ta ne kawai an tafi, amma ba wai dan sun gamsar sun kuma ba da gudunmawa da ake tsammani a waɗannan wasanni ba gaskiya. Waɗannan guda biyu da suka fafata na ƙarshe. Gundogan ya kamata ya tashi ya tsaya ya gane cewa shine babban yanzu a tsakiyar fili. Mateo Kovacic rakawa zai dole. Rico Lewis ƙaramin yaro ne. Yanzu yake fitowa ake fara fafata harkar nan da shi. To shine mutumin. Amma tun da Wanzai City yana ƙwallon kaman bai dawo ba ne, a ko har yanzu bai gane abin da ake so ba ne ko ya manta ne, amma kamata kwakwalwansa da tallafa. Akwai wani ƙwallo da ya samu a wannan wasan fa, ya kamata da mai tsaron raga tanka kuskure ni ko wai zai ci ƙwallo daga wurin kawai ba da kyauta. Wannan ba Gundogan mai wannan ilimin anya shine kuwa ya kamata ya farfado fa. Ba wani lokacin ɓata lokaci, an fara tafiya, an fara yin nisa a hankali a hankali, ana barin maki, ana tafiya kanka an kare sai kaga an baka tazara mai nauyi gaskiya. Dole ne Rodri wato dan wasa Ilkay Gundogan ne san haka, duba da cewar City tun da dai dan wasa Kevin De Bruyne tare da Rodri ba sa nan, ƙwarai da gaske shine mutumin da ya kamata su mai da hankali akai domin ganin cewar ya taka rawa. Ga kuma dan wasa Ilkay Gundogan din da Rodri a cikin sansanin City a wasanni guda biyar da suka gabata da suka fafata babu su, ƙungiyar ta Manchester City wasa Tangeras guda ɗaya ce inda aka duke ta daga huɗu daga cikin waɗannan jerin 'yan wasa, idan wato jerin wasanni idan ka duba lissafin yadda yake. Maganar bugun da ka sai mu tsare gida, idan ka duba zaka ga cewar akwai ƙwallon da Joelinton shi kuma ya samu a akwatin yadi 18 aka kwashe shi Kyle Walker ko Walker bai taɓa ƙwallo ba, kawai mutum ya nema ina ga maka ya masa ɗauka ɗaya. Alƙalin wasa kamar bai gani ba, nace to ku ne yawa kuna tare, ba ruwan mu ma, ba ma abin da ya dame mu, sai abin da kuka ce kawai shine abin da za mu ce a wannan matakin ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan matakin mu dan taba tsoka. Yawa idan muka dan ci nama sai mu dawo sai mu je zuwa. Akwai wasan hamayya na birnin Madrid, akwai karawan Chelsea da Brighton, akwai wasan Manchester United da Tottenham, akwai karawan Liverpool da Wolves insha Allah.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je.
Kwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewar akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Bala Special Suya mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a birnin London, filin wasa na Etihad. Filin wasa na Emirates dai, ka ji ni fata Allah da Annabi. Filin wasa na Emirates, ka san wasannin an buga su da dama. Sun yi yawan da wallahi na gama binciken wani lokaci idan kana yi ma sai ka ɗauka kana wani ƙungiya ne sai ka koma wata. Amma duka dai mun warware bayani a wannan mataki tun da gashi mun yi Barcelona, mun yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, yanzu bara mu dangana Arsenal. Bayani na gaskiya shine ko Arsenal wannan rawa da ta taka a mintuna 45 na farko ina ga kamata ce sun zira ƙwallaye huɗu ma. Amma Arsenal sai ta tsira da ƙwallaye biyu kacal a raga. Na ce to Arsenal dai dama za ta yi biki akan Leicester kamar yadda muka tsammani. Kuma sai ga mai tsaron raga David Raya ya dawo abun mamaki. Sai zama na cewar kusan mintin ƙarshe ne da aka masa gwaji ya zama na cewar zai iya tunkaran wannan wasa. Mikel Arteta ya ba shi dama ya kuma haɗe tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Suka mamaye mintuna 45 na farko malam, suka zira ƙwallaye har da Martinelli fa. Martinelli ya samu wuri ya zira ƙwallo ya bada tallafi aka zira ƙwallo. Martinelli da na gama kira nake ci aji shi abinci aji shi abinci, kawai zo kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City na ga maka ya jika masa aiki. Na ga maka Arsenal suna da kayan aiki. Arsenal suna da kayan aiki na gaske wanda zai taimaka musu domin ganin cewa sun tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier a wannan kakar. Kuma ka san abin shine ko a duk lokacin da ƙungiya ta tsinci kanta irin wannan mataki da Arsenal ta tsinci kanta na ganin cewar ba sa taka rawa amma suna samun hanyoyi da za su bi domin ganin cewar sun samu nasara, yana ɗaya daga cikin abin da yake bani wani ƙaramin ƙwarin gwiwa na cewar Arsenal tana iya lashe wannan kofi na gasar ajin Premier a wannan kakar. Ba ta da gogewan 'yan wasan da Manchester City take da shi. Saboda akwai bambanci wanda ya ga yau ya ga gobe yake shirin ganin jibi sun lashe gasar ajin Premier huɗu a jere, kuma da yawa daga cikin 'yan wasan an yi wannan bala'i da su gabaki ɗaya. Ka san gogewan akwai bambanci da ƙungiyar da bata lashe gasar ajin Premier ba shekara 20 da wani abu da ake magana yanzu. Shekara 20 cif cif da ake magana akwai wannan bambanci, amma na ga maka hanyoyin da suke samun fita a lokacin da suke buƙatar su fidda kansu yana ɗaya daga ciki. Kuma ɗaya daga cikin makamai masu nauyi da suke da shi shine zira ƙwallo daga bugun kusurwa ko bugun kwana, ai kamar da ake faɗa a turanci, ko bugun tazara free kick kamar da muke faɗa a turanci. Wannan abun ya kasance babban abu da yake taimaka Arsenal a wannan kakar. Ku dubi karawansu da Tottenham, ƙwallon da ɗan wasa Gabriel ya zira shine kaɗai ƙwallon da suka zira. Karawansu da City, Gabriel ya ƙara dasa ƙwallo da ka. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a wannan matakin, Leandro Trossard daga bugun kusurwa ne da Bukayo Saka ya saro ya zira wannan ƙwallo a raga.
To ka gaya min menene abin da yafi wannan nauyi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal? Kuma abin da zai burge ka shine ko ba wai a nan suka tsaya wai lalle lalle sai sun samu waɗannan bugu ne za su a'a, a cikin wasan za su iya zira maka ƙwallo, za su iya taɓa ba ni in baka aji a zira ƙwallo a raganka cikin kwanciyar hankali. Ai ka kalli ƙwallayen da suka zira guda biyu kafin hutun rabin lokaci. Ƙwallon menene sunansa, Trossard da shi da Gabriel Martinelli. Shi kansa bai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City yake irin ƙwallayen da Arsenal suke ci kenan. Kuma shine ƙwallon da suka ci. Na ga maka Arsenal a wannan kakar har yanzu ba a doke su ba duk da tashin hankalin da suka shiga a kwanakin baya-bayan nan. Musamman karawansu da Tottenham, raunukan 'yan wasa, wasu 'yan wasan ma an dakatar da su kamar Declan Rice. Na ga Buhari Lawan ya zo na tambaya na wai me yasa da Trossard yake buga wasa, nace masa a kai kana kallon video ne ke kallon ko kake. Mun yi bayani cewa ya dawo mana. Ai dakatarwan gabaki ɗaya duka gasannin cikin gida ne, ko da FA aka buga gasar cin kofin FA shi ma an buga shi to da ta kashe wannan jan kati a tsakiyar mako saboda ya rasa wasa guda. Amma dai magana ta gaskiya shine Arsenal duk da wannan ƙalubale da suka fuskanta suna samun hanyoyin da za su fita daga dukkan wani ƙalubale da shiga gaban su, wanda shine abin da na gaya ma yake bani wani ɗan takaitaccen ƙwarin gwiwa na cewa za su tsira da mutuncin su kuma a ƙarshe su iya tsira da wannan kofi idan har suka ci gaba da tafiya akan irin wannan matakin. Ban sani ba ko shugaban gaban Arsenal ya fusata ne yana buga wasan ya fita. Dan na ga sai da aka tashi yake tambayar mu wani da nawa aka tashi. 4-2. Sakamakon wasan ba zai gaya maka tabbas menene abin da ya faru a wasan ba, musamman mintuna 45 na biyu. Amma abin da zan gaya maka shine duk ranar da ƙungiya ta tsinci kanta a irin wannan mataki ba ta taka rawa, to tabbas tana iya ɗaukan irin wannan sakamakon a matsayin abin da zai ƙara mata ƙwarin gwiwa. To Arsenal ba a doke su suna fuskantar ƙalubale kuma ba su ci kansu suna taka rawa ba, to yaushe za a iya doke su? Ranar da suke taka rawa? Ha, jan aiki a gaban mutane dai za a ce. Kaga yadda suka wahalar da mai tsaron ragar Leicester da ne kan bala'in nan. Ya tura ƙwallo sau 13 wanda yana sai shiga ragansa, wanda wannan ya zo kan da tarihin David De Gea, duk da cewa David De Gea shi ma a karawa da Arsenal ne, amma shi sau 14 ya tura waɗannan ƙwallaye yana sai shiga ragansa a karawa da Arsenal. Arsenal suna taka rawa, suna ƙoƙari, ƴan wasan su na baya da muka gama zuga su kuma su ne suka ba da kaza. Amma kai kamar da James Justin ɗin nan ƙwallo na biyu da ya ci wannan ƙwallon asalin kwalba ne na ga maka. A kwalba ake kallon irin waɗannan ƙwallon. Ya ka duba yadda ya nuna haƙuri da juriya da kwanciyar hankali, ya jira ƙwallon ta iso kawai ya make ta. Shikenan ta bugi turke kawai ta faɗa zare. David Raya dai yau kam dai babu maganin fafata wasa ba tare da an zira ƙwallo ba. Kuma bai turo wani ƙwallo takamamme da za mu zo magana akai ba, amma na gaya maka Justin ya sha ƙwallo. Na gani in faɗa mako ƙwarai da gaske a wannan wasa da Arsenal ta samu nasara. A wannan wasa akwai lokacin da Ricardo Calafiori yana da katin gargaɗi ya je taku. Yawwa ya zama da cewa ya aikata laifin da ya kamata a ƙara masa kati, amma alƙalin wasa ya ɗaga gaba. Yawwa kaga dai ba a ce kuma ba an yi shiru saboda me? Ai Arsenal aka ɗaga kafa wanda dama sun sha wahala daga hukunce-hukuncen alƙalan wasa. Magana ta gaskiya kenan, amma gashi yanzu dai sun tsira da wannan wasan kam ba tare da jan kati ba, wanda ga yan adawa suna ta ƙorafi a ba da jan kati kaza kaza waya mutuwa da to an dai wuce wajen yanzu kam. Arsenal kuma gaskiya yanzu a matakin da take tafiya zai wuya idan ba da girgiza wannan kofi ba. Ina ganin suka fi direban tirela saboda sai Muktar ana ta tafka muhawara. Bayan wannan nasara da Arsenal ta samu ta haye rijiya da ba ta tsira da mutuncinta a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai dai mu jira kawai mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da towa. Sun share baki da kyau domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Aiki da ya rage ga mai shiga rijiya, dabara ya rage ga mai shiga rijiya PSG. Allah ya ji kanku a Emirates. Shine kawai abin da zan gaya muku a wannan mataki. Kai mu makale a birnin London. Tunda mun je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda Chelsea ita ma ta tunkari Brighton, ta duke Brighton a wannan wasa da suka fafata har da ci 4-2. Ana zaune zaman lafiya fa. Ana zaune zaman lafiya. Brighton suka je suka zara ƙwallo a ragan Chelsea. Saboda Allah, ka san wani lokaci ya kamata kungiyoyi suna nazari akan rayuwarsu ba. Kai nazari akan abin da zai same ka kafin ka aikata wani abu. Dan wallahi Cole Palmer tun da suka zara wannan ƙwallo ki ai ba ku san menene yake gaban ku ba. Yawa shi yasa na ga Nazifi da ƙwarin gwiwar sai to yana ta jawabi kaza kaza waya mutuwa da wani ce a wallahi da gaskiyanka, da gaskiyanka, saboda irin matakin da Chelsea take tafiya a wannan kakar yanzu kawai mataki ne da dole ba magoya bayan ƙungiyar ƙwarin gwiwa. Ni nan na so ina korafi su samu sakamako akai akai shine abin da nake so. Gashi yanzu kamar sun wuce abin da nake tsammani. Wasa nawa suka samu nasara a jere a jere a jere tun Crystal Palace babu maganar canjaras.
Sun samu nasarori a wasannin su duka, musamman na wajen gida. Yanzu wasan su na huɗu kenan a jere gabaki ɗaya gasanni. Sun doke Baro, West Ham United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Ga yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton sun je har wannan filin wasa na su na Stamford Bridge sun casa su. Dan wannan casawa ne, 4-2 aka yi fa malam. Cole Palmer ƙwallaye huɗu gabaki ɗaya shi zira su a raga. Kafa tarihi ya zama shine ɗan wasa na farko a tarihin gasar ajin Premier karankata kaf da ya zira ƙwallaye huɗu a mintuna 45 na farko a wasa da ya murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan ku anya mutum ne shi ma? Na fara tunani biyu uku shi ma a kansa ba gaskiya. Don wannan rawan da Cole Palmer ke taka malam ya fara bani mamaki. Ka kalli ƙwallayen da ya zira fa. Ka kalli ƙwallayen da ya zira malam. Ya ba zira bugun da kai sai ni wannan bugun tazaran da ya zira ma ta fi cizo na a ciki. Da ƙwallo na hudun da ya zira. Kai ka san mai tsaron raga babban takaicinsa shine ka ci shi ƙwallo a wajen da yake. A nan kuma bai ko daga kansa bai ya kalli ƙwallon ba, bai kalli zaren ba ma, bai kalli ba, kawai buga ta. Saboda yana da tabbacin cewa a wannan wurin mai tsaron ragan zai saki jikinsa ba zai iya saka ƙwallon a wurin ba. Ai ƙwallon ya garata. Sirrif in ga baka ƙwallo kawai sai ka ji kacau ta taɓa tsare. Kuma in ka kalle shi zaka ga shi abun ko damun sa ma bai irin yana yi ne kawai kamar dama ya fito ji daɗin sa ne. Kuma a wannan wasan fa na ga maka ya kamata ya ci ƙwallo biyar shida ba. Shi da kansa ma ya faɗa. Ya ce biyar shida ya kamata ci. Na ga Enzo Maresca ma da kansa bayan karkarewa sai ce to ya kamata ce dan wasan ya zura kullu. Kuma ya ce duk gasar ajin Premier yanzu babu irinsa, ba mu da korafi. Yau in kai ne Abubakar Umar yan kanki ma ka faɗa ka ba za mu ce maka komai ba. Dan wallahi Chelsea suna taka rawan da ko menene magoya bayan suke faɗa za a iya musu uzuri a wannan mataki. Cole Palmer ya bi sahun Frank Lampard inda ya zama ɗan wasan Chelsea na biyu a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya da suka zira ƙwallaye huɗu a ragar jerin ƙungiyoyi guda biyu daban-daban. Idan baka manta ba kakan da ta gabata Cole Palmer ya zira huɗu a ragan Everton ba. Gashi yanzu ya zira huɗu kuma duk a ragan Brighton. Frank Lampard ya zira huɗu a ragan Derby County, ya zira huɗu a ragar Aston Villa. Yaron nan mai ne. Yaron nan mai ne. Tun yanzu yana goga faɗa da su Frank Lampard to ina ga kasan mutane da yawa sun ce idan sabuwar kakan wasa ta zo ba zai iya yin abin da ya a kakan da ta gabata ba. Wannan kakar ya fara ta dai yana ƙara ba da dama mutane suna ta maganan banzan su ana tafiya ana tafiya to kaga yanzu ya farfado. Ya ce to duk waɗanda suke maganan banza sun yi sun gama, yanzu lokaci yayi da zai mai da martani. Abubakar Umar ɗan kanki shugaban magoya baya zai same ni ce min ai shi ya kamata a ba Golden Boy, na ce a tsoho ne da Allah. Wannan ya tsufa. Golden Boy ai sai Lamine Yamal matasa wanda suke da ƙarancin shekaru. Shi ba shekaransa 22 ne, amma duk da haka shine fitacce mashahurin dan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ga maka. Duk wani nauyi a sassanin Chelsea shine yake kafaɗansa, kuma abin da ma kusan ke ƙara masa ƙwarin gwiwa kenan yake taka rawar gani akai-akai. Kuma ko da mun samu bayi fa na ga maka in ka kalle shi zaka ga mutum ne wanda ba shi da damuwa ko na minti guda. Sai ilimi kawai da yake cikin kansa na ƙwallo da kuma sanin yadda za a yi mutum ya daki ƙwallo ta shiga raga. Na ga ma Cole Palmer ne shi kaɗai ne zai saka Chelsea a cikin fafutukar neman shiga matakin jerin ƙungiyoyi na huɗu na farko a ƙarshen kakan wasa. Yanzu maki nawa ne tsakaninsu da Chelsea da City ma da Liverpool ma da ke saman teburi? Har to shine dai. Maki nawa ne dududu tsakaninsu, amma gashi Chelsea na ga maka suna tafiya akan matakin da ya dace a wannan kakar. Amma ka san me, wallahi manya sai dai faɗi duk abin da zai faɗa. Na ga shi ya gudu fa yanzu. Manya daina kallon ƙwallo ya rufa kai ne asiri, na ga ya samu kasuwa. Yanzu ya koma ɗan kasuwa yana shago. Ko kallon ƙwallo ba yi yanzu saboda Manchester za su kashe shi. Wallahi na ga maka. Ga ɗan wasan sa Nicolas Jackson kaga ƙwallo ba kowa a zare daga shi sai zaren ya ga kai. Na ga maka Jackson ni dai in ƙungiya ne wallahi zai kashe ni. Ta ba irin wannan daman. Amma ya kaga Jadon Sancho malam. Sancho fa mai ne wallahi Manchester sakin wawa ne. Dole ma manya koma kasuwa saboda tana bai ma san me yake damun sa ba yanzu na ga maka. Yawa Sancho yanzu tallafi wasanni uku a jere duka yana bayarwa ana zirawa yana bayarwa ana zirawa. Kamar da kawai duk wanda ya iya iya ne kawai, idan ka iya ka iya ne Rashidi ne. Amma dai na ga maka wannan Cole Palmer a sassanin Chelsea, wannan Cole Palmer dan wasa ne da za a jire shi ƙwarai da gaske a wannan mataki a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ina ga maka. Za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance. Kakar da ta gabata ma dina ba don Phil Foden ba shi zai lashe daga kyaututtuka. Matashin dan wasa, gwarzon dan wasa gabaki ɗaya na gasar dan yayi ƙoƙari. Yayi ƙoƙari sosai ina ga maka. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin Liverpool kafin mu je wasan hamayya na birnin Madrid saboda Liverpool malam ana ƙwallo a Liverpool. Ko an ki ko an so Liverpool suna ƙwallo. Yawwa magana ta gaskiya kenan. Dan Arne Slot, ka san abin da nake faɗa kullum. Ƙungiyoyi manya-manya ko da ba sa taka rawa a duk lokacin da suka tsinci kansu a mataki mai wuya za su fito da hanyar da za su fito da shi domin ganin cewa sun samu nasara, sun kwashi abin da ake buƙata. Kuma abin da ya faru kenan a wannan wasa ma ina ga maka.
Liverpool kawai sun zo ne wannan wasa su fuskanci matuƙar ƙalubale, don wallahi na ga maka menene, Wolves ɗin nan sun dage, sun taka tare da Liverpool, an kai an kasuna nan suka ƙi bar wurin a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a wannan wasa. Amma ƙarshe bai kasance bambancin nagartan yan wasa, sun samu damammakin suka gara amfani da shi. A ƙarshe Liverpool suka samu nasu duka suka yi amfani da shi shikenan. Duk da akwai wata dama da Dominic Szoboszlai ya samu wanda Robertson ya saro masa ya gagar zira wannan ƙwallo, ni da kaina sai ban yi mamaki da cikai wannan me yake tunani haka bai ci wannan ƙwallon ba. Wallahi na gaya maka bai ci ƙwallon ba. Amma dai a ƙarshe Ibrahima Konate na ga yana korafi bayan ya danka kyautar gwarzon ɗan wasa wa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Liverpool Ryan Gravenberch, yana cewa shi ya kamata ya lashe kyautar, ya taka rawa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, ya taka rawa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves wanda ya dasa ƙwallo da kaduka a jerin wasannin guda biyu, amma ba shi ba ne ya lashe gwarzon ɗan wasa. Allah sarki, sai ka ci gaba da haƙuri. Amma ka san Gravenberch ɗin nan ko yanayin rawar da ke taka a wannan kakar dole ba da ƙwarin gwiwa kuma wane ne. Amma ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta warware, mai maganin gaskiya, Konate da shi da Gravenberch ne ma na fi ganin laifinsu, dan tsakiyar fili ta buɗe, kana tsammanin nan ba shi ka a ko ina yake zama da cewa yana wani wuri a kusa da wannan wurin, amma Gravenberch baya nan ya yi tafiya. Shi kuma Konate sai zo yana ta lallaɓa ƙwallon, yana jira mai tsaron raga su ɗauka ne ko mai oho, mai tsaron raga kuma ya zo alif yake zo alisa, shikenan kawai gol suka je suka kai aka ƙwace ƙwallo ana sa shikenan kawai ƙwallo a raga. Amma kuma abin da ya fi burge ni shine yanayin yadda Liverpool ta mai da martani bayan wannan ƙwallo da aka zira mata, bayan an warware wannan ƙwallon. Ka san kai tsaye suka mai da martani, ba ɓata lokaci kawai aka samu wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan, shikenan Salah ya zira ta raga. Ka san bugun da ka sai mai tsaron gida ma ya fi maye ne. Yawa Salah ya ci gaba da taka rawar gani ne kawai ina ga maka a wannan mataki da ake a rayuwa. Amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mai horas da ita Arne Slot ɗin nan ba, Arne Slot yana ƙoƙari gaskiya. Dan a tarihin Liverpool babu wani mai horaswa da ya taɓa taka irin rawar da ya taka a wasanninsa guda biyar na farko a gasar ajin Premier. Mafi kusanci ma da ke kasan shi yanzu ya kwashi maki 15. Yawa wanda yake kusa da shi Kenny Dalglish ne mai maki 13. Jurgen Klopp ma 11 ne da su. Babu su a cikin lissafin. Amma duk da haka mai horaswan ya ce a ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata a jinjina musu ko a ci sana fafutukar neman lashe kofin Premier. Cewa shi abin da ya sani kawai shine za a yanke hukunci ne idan har ya zama da cewar Liverpool ta tunkari duka jerin kungiyoyi da ya kamata ta tunkara a gasar ajin Premier sun buga wasa kafin a yanke hukunci. Magana ta gaskiya kenan. Maganan kai gaskiya, amma dai ɗan wasan sa na gaba da kai ka Cody Gakpo da ya shiga wannan wasan, kai wannan yadda ka san shafa kubewa a kafansa, kai ka santsi wallahi ba sa ganin ƙwallon, ya tsira ƙwallo a osin wannan ya ɗauki ƙwallon ya dan yanki ɗaya biyu, kai Gakpo ya dawo da kwarin sa daga maka da yajin sa. Amma lokacin wasan shine damuwa saboda rawar da Luis Diaz yake taka shi ma. Tsakiyar fili ma sun fahimci kansu, ga ɗan wasan baya malam sun dage, in banda wannan kuskuren da Konate ba abin da zaka gani ka ce ƙungiyar ƙwallon gaba Torus tana da daman tsira da wani abu daga wannan wasan. Yawa sun yi ƙoƙari, an riga an wuce kawai wajen yanzu kam magana ya riga da ya kare. Wannan nasarori bakwai a wasanni takwas da suka fafata, nasara huɗu a wasanni huɗu a jere bayan rashin nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Su ne saman teburi fa yanzu. Liverpool ne a saman teburi kuma babu korafi, wanda ya iya ya huta. Yawa shi yasa suke saman teburi saboda sun iya. Yawa ba kaman wasu wanda suke mataki na takwas sun kare yanzu suna ta fafutuka cin ƙwallo ba zan musu aiki ba. Allah ne ya sauke kawai shine abin da za mu ce. Kafin Abba ya zo ce mun maganar Liverpool, mun yi maganar Liverpool sama da minti 5. Mu dangana birnin Madrid. Ka san daga zaran bidiyon ya tafi ya tafi ya tafi shikenan sai in kaci. Shine inda damuwa ki ban sani ba ko zan dashen shayi na ne ma yanzu. Dan wallahi wani lokaci ina karewa. Musamman irin yau da ne gwagwarmaya da na shiga wani lungu masani finisha ya rasa ni ta ganni ta kira shi take masa takalmi. Wallahi na ga maka abubuwan sai hankali. In muka zauna ina za mu ga to mu ci, a dole mu fita neman da koko da kosai ba. Ya zama dole a kanmu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wasan hamayya ne na birnin Madrid ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad. Real Madrid wasanni 39 ba a doke ta ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, za ta dangana filin wasa na Wanda Metropolitano ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a wannan wasan hamayya da za a fafata. Na gaya muku a dinga sara ana duba bakin gatari. Ibrahim Dawakin dakatar da su sarkin tsafta na Real Madrid duk ina kallon ku kuna ta jawabin ku. Abdul Badr duniya duk mun je mun fafata da su. Sardaunar Real Madrid ma bayan tsawon lokaci ya fito an ci an da shi saboda Barcelona ta rashin nasara. Nace musu sai hangi nesa, yawa su hangi nesa. Kabiru yaya ne yake cewa shi ko an doke Madrid ma bai damu ba. Nace to shikenan, Allah dai kai har da Jamilu Lukuwar fa.
Jamilu Kore da an daɗe shi in dai ba naman Bala Special Suya zai saya ba, dama ba a ganin sa yanzu. To, magana ta gaskiya shine wannan wasa wasa ne wanda ƙwarai da gaskiyar Real Madrid ta san cewar dama ya buɗe mata na ganin cewa ta ɗinke tazara. Dan menene sunansa, Kabiru ya ne kira nake cewa wai na ji yaji ina bayani ban mai maganin an doki Barcelona ba. To kai kuwa, saboda Allah, Barcelona za ta buga da Osasuna, ta ina zan iya ce maka za a doki Barcelona? Babu wannan maganin ai. Amma dai yanzu dama ta buɗe mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ganin cewa ta ɗinke tazara ga baki ɗaya da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya zama da cewa saura tazaran maki ɗaya ne kacal. Shekarar da ta gabata a irin wannan mataki da ake ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta doke Real Madrid. Dan yanzu ana maganar shekara guda ne da wasu 'yan kwanaki lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi rashin nasara. Kuma ci 3-1 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico ta doke ta a gasar La Liga, shi yasa ake maganar wasanni 39, shekara ɗaya da 'yan kwanaki kaɗan kenan a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti da tawagar 'yan wasansa a wannan kakar sun nuna cewa eh, za a je da su a wani mataki, wani matakin kuma sun nuna cewa kamar akwai ɗan sauran gyararraki. Amma sauyin da zai yi a halin yanzu na ganin cewa ya koma amfani da waɗannan 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da biyu a gaba, yana iya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid na ganin cewa ta fito da sabon sauyi a cikin tawagar, tun da gashi tana da jerin 'yan wasa wanda za su iya tallafa mata. Ka san kakan da ta gabata irin wannan mataki Carlo Ancelotti ya yi sauyi. Saboda dama ya fara irin wannan salo amma bai kammala karkare shirin gabaki ɗaya ba. Sai bayan wannan karawa da Atletico Madrid da Atletico ta taka wuyan ƙungiyar ta Real Madrid, sai ya karkare sauyin gabaki ɗaya, zama da cewa ga abin da yake so ya takamamme a cikin sansanin ƙungiyar. Da yawan nan sun lashe gasar La Liga ba tare da rashin nasara ba daga wannan watan Satumba, sun lashe gasar cin kofin zakaru ba tare da an doke su ba gabaki ɗaya. Kofi ɗaya da ya tsere musu shine Copa del Rey da Atletico Madrid ta kore su. Amma fa matsalan a wannan mataki shine sauyi kan mun san za a koma wannan huɗa tsakiya da mutum biyu a gaba da kuma huɗu a baya, saboda ba za ka saka Endrick a irin wannan wasan hamayya da zai zama da cewa akwai matsin lamba na cewa Real Madrid tana buƙatar sakamako a kansa ba. Duk da yaron ya san zare, amma ka san wani lokaci ana buƙatar gogewa. Shi yasa nake ganin kamar dama ne ga Luka Modric ya shiga cikin wannan tawaga na Real Madrid domin ganin cewa ya tallafa mata a wannan wasa. Real Madrid matsalar da take fuskanta a wannan mataki nake gane mata shine wasannin da ta fafata guda tara da suka gabata a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid nasara ɗaya, nasarori biyu kacal take da su. Nasara biyu kacal ta samu, inda ta canjar guda uku tare da wato rashin nasara guda huɗu a waɗannan wasannin da ta fafata, da kuma nasarori biyu kamar yadda kace. Kakan da ta gabata sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid 3-1, sun doke Real Madrid 4-2 a wannan filin wasa na Wanda Metropolitano. A wannan kakar Atletico zuwa yanzu ba a doke su ba. Suna da nasarori huɗu da canjar guda uku a wasanni guda bakwai da suka fafata. Kuma duk gasar La Liga babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar ta Atletico takarwa wajen tare gidanta da kyau. Don kwallaye uku kacal aka zira mata ma a raga hasali gabaki ɗaya, inda suke da wasanni biyar wanda ba a taɓa zaren su ba ko sau guda cikin wasanni shida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A wannan kakar Real Madrid ta lashe wasanni biyar da ita ta canjar guda biyu, inda ita ma ba a doke ta ba ko sau guda. To ka gane lissafin ya zo kan kankan da jerin ƙungiyoyin guda biyu yanzu haka. Dole ne kawai sai dai mu zuba ido mu ga yadda wasan zai kasance, saboda iyakacin abin da zan iya maka shine in baka wannan cikakken bayani kawai na cewar ga inda aka kwana. Amma wasan hamayya dama ba iya cewa komai a kansa sai dai idan an buga shi an karkare kafin mu ga shin menene abin da zai faru. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa Camavinga ya shirya, Camavinga ya murmure, ya yi atisayi kuma a shirye ki domin ganin cewa ya tunkari wannan wasa. Yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da suka shirya, dan na ga sunansa a cikin jadawalin 'yan wasa da za su dangana Wanda Metropolitano domin tunkarar wannan wasa. Ya ce yana iya buga minti 90, yana iya kuma zama abinci ga baki ɗaya wasan. Shine kawai abin da zan ga maka a daidai wannan lokaci kamar da Carlo Ancelotti ya bayyana. Real Madrid wasannin ta guda biyar da suka gabata dukkan nasara ta samu. Ta ɗinke Real Betis, ta ɗinke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Espanyol, ta samu nasarar casa Alaves, ta doke Stuttgart a gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya, ga kuma wasan da suka fafata a ƙarshen makon da ya gabata. Abubuwa suna tafiya City, amma wasan hamayya ne iyakaci kawai sai dai mu ga maka ga bayani ga bayani shikenan. Amma ba za mu iya ce maka ga inda wasan za ta sauya ba sai dai an buga. Simeone matsiyaci ne. Yawwa, Carlo Ancelotti kuma jan wuya ne. Yahi, dan ma ba a murza sigara a gasar La Liga ne da tuni ya buga mata wuta an ga maka, kamar yadda Sarri Ball yake lokacin da yake gasar Serie A. Shi ma Ancelotti ya sha tasa a baya a gaban bainan jama'a filin wasa gasar Serie A ba ruwan su.
Ka buga mata wuta kawai a wuce wajen shine a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido mu gani da lamarin zai kasance. Wasan hamayya na birnin Madrid ƙarfe wato 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 7 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Jamil B Adam ne kira ne mun gyara. Ni ashe Ghana muna gaban su da awa 1 ne. Mu yankin Najeriya da Niger da Kamaru da Chad, ashe haka abin yake. Ni na je na duba lissafi na, ashe lissafi ina ga lokaci na jin yunwa ne. Na je ne wannan bincike, amma na fahimci bayanin yanzu. Jamil B Adam ya gyara mu. Duk da Liverpool sun yi wasa, Darwin Nunez bai da lafiya bai buga ba, amma yawa muna sa ran cewa zai dawo wasan gaba ya zira ƙwallo. Eh, ya zira ƙwallo kawai sai mu je zuwa. Mu karɓi saƙon datan mu daga sansanin Jamil B Adam mu ci gaba da ka bayani. Shine kawai abin da zan ga maka. Kai sansanin Manchester United ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da ƙungiyar ta Manchester United za ta tinkari Tottenham. Ka san me? Wannan wasan ba zan ji mamaki ba aka tashi 4-4. Ba zan ji mamaki ban aka doke wata ƙungiya 4-1 daga cikin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu. Dan wallahi babu wata ƙungiya a cikin su wanda za ka iya cewa ga takamaiman inda hankalin ta ya sauya ga abin da kuma take ƙoƙarin yi. Gwamma gwamma Tottenham ma. United ma matsalar su shine su zura ƙwallo a raga ma babban matsalar su kenan a wannan kakar. Zura ƙwallo a raga ya zama babban matsalar irin tun kullum har yau jawabin da na ga Ten Hag yayi ya kare ga baki ɗaya akan ya za a yi a shawo kan maganar rashin zura ƙwallo a cikin ƙungiyar, wanda ba laifinsa ba ne ba laifinsa ba ne, laifin tawagar 'yan wasan sa ne. Yawa 'yan wasan baya kuma su babu tabbas ne kawai sai abin da ka gani. Tottenham na gaya maka, Tottenham a wannan matakin da ake ita kuma wasannin da 11 da fafata a wajen gida tun farkon kakan wasan da ta gabata, nasara biyu kawai suke da shi. Wasannin ta 12 a kan jerin ƙungiyoyi 11 na farko a teburin Premier da suka kare kakan ta gabata ba, a wasa 12 ba nasara biyu kacal suke da shi. Kuma a kowane wasa ana zira musu akalla ƙwallaye biyu. Tottenham ina gaya maka a wasanni biyu kacal suka samu nasara a cikin 12 a wajen gida, inda suka fafata guda huɗu daga ciki aka duke su daga shida da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sheffield United kacal suka doke a wannan lokacin. Kaga ne akwai matsala ne kawai a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Billahi lazi Tottenham ƙungiya ne wanda baka isa ka ce ko ma wane ne mai horaswan ya zo, wallahi ba su da wani alkibla takamamme da zaka ce gashi sun ɗauka. Yawa amma dai wasannin su da suka yan gabata guda na baya bayan nan guda uku, yawa sun zira ƙwallaye takwas, musamman ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Karaba a gasar cin kofin Europa, inda suka samu nasarar casa ita ma Brentford a cikin jerin wasannin su guda biyu da suka gabata. To kaji su dai akalla suna nasara. United fa ya canja ras kawai, in ba su canja ras ba su kuma sai a ci su. Inda matsalar yake kenan shi su ma wannan wasan wallahi yanzu ka wani dogon shari ma ka bata kanka lokaci ne. Yawa sai dai ko mu jira mu ga yadda wasan zai kasance mu shiri a kansa, amma yanzu idan na ce maka Tottenham za su yi nasara yana iya zama na faɗa maka abin da ba shi ba ne. In na ce maka United za su yi nasara na saboda wasan tana iya rincaɓewa kuma komai yana iya faruwa. Babu tabbas a lamarin Ten Hag, babu tabbas a lamarin Ange Postecoglou. Allah ya kai mu Lahadi ƙarfe 4:30 mu ga yadda wannan wasa zai gudana. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.